Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'ar musulmi gabaki ɗaya na dukkan faɗin duniya, ina yi wa kowa fatan alkhairi. To ya ibada? Allah Ubangiji ka sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu. So zan ɗan yi ɗan tsokaci ne kaɗan ko kuma wani ɗan bayani ne akan abin da Hadiza Gabon take yi. Kuma na ji faɗakarwar da Nazir Sarkin Waƙa ya mata, kuma gaskiya Nazir Sarkin Waƙa ka burge ni, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka. Kuma haka nake son mazaje wajen faɗar gaskiya. To yanzu saboda Allah da Annabi, mu yanzu da muke so mu zo mu karɓi sadaka, kuma ana ɗaukan mu a bidiyo ana nuna wa duniya cewa ga mu nan mun zo muna karɓan sadaka. To yanzu saboda Allah abin zai yi kyau a haka kenan? Ina ganin dai bai kamata ba akan cewa dai saboda kina abu don Allah kuma ki ringa sawa cikin social media saboda mutane su gani su ce kina yi, which is totally wrong. Bai kamata ba. Kuma gaskiya in dai da za ki amfani da shawarar da Naziru ya baki, ki ɗau wannan shawara, to gaskiya da shi ne mafi a'ala kuma shi ne mafi alkhairi game da ke. Saboda haka Hadiza Gabon, bai kamata ba ki ringa irin wannan kina nuna duniya cewa ke kina yi. Wannan business ne. Wannan mu sai mu yi tunanin cewa kamar wani business ne, saboda kina so ki achieving waɗansu aims ɗinki ne, ko ba don Allah ba ne. Akwai waɗanda suke raba abubuwa fiye da yadda ke kika raba, amma wallahi ba su taɓa nuna wa cewa suna raba wa mutane ba. Amma for my own experience kuma Islamically, bai kamata ma kana raba wa mutane abu kuma ka zo kana ɗauka kana sawa a cikin social media ba. Ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Bai kamata ka yi don riya ba, don mutane su gani su ce kana yi. So saboda haka jama'a, ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma Allah ya sa wannan saƙo na ya kai zuwa ga Hadiza Gabon saboda ta gani ta gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.